Wannan gine-gine ba nawa ba ne, na Darul Hadisi Salafiya ne. Darul Hadisi Salafiya kuma ni ma ɗalibi ne a cikinta. Kenan ita Darul Hadisi ita ta mallaki kanta, ba a san wanda ya mallake ta ba.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kafin mu je ƙarshe, akwai maganganu kamar haka. Magana ta farko, akwai abin da ke faruwa dangane da iyalan gidan Malam Auwal Albani, wanda kusan wannan maganganu da muka ga suna faruwa a social media, tsakani da Allah, duk wanda yake da kishi na addinin Musulunci, mutumin Arewa wanda ya san daraja ta malami, ya san irin gwagwarmaya da Albani ya yi na Zaria, wanda akan haka ya yi sanadiyar mutuwarsa, matarsa ta rasa shi, ‘ya'yansa suka rasa shi, ‘yan uwansa suka rasa shi, yaransa na kasuwa suka rasa shi, abokan arziki suka rasa shi. Wallahi duk wanda ya san abin da Malam Albani ya yi kamar yadda na lissafo ɗin nan, zai yi baƙin cikin ganin wannan bidiyon. Kwata-kwata maganganun da aka yi su cikin wannan bidiyo ɗin bai ma kamata a ce waɗannan maganganun an yi su a social media ba gabaki ɗaya. Amma ba za mu zargi waɗanda suka yi maganganun ba, domin mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba. Amma ko shakka babu, magana ta gaskiya, magana ta Allah, ka kaddara a maganganun nan da ake, ka kaddara iyalan Albani ne ba su da gaskiya. Kawai ka kaddara haka tsakani da Allah. Yanzu Albani bayi da kima da daraja da mutuncin da koda bayan bayi da rai, koda iyalansa da matarsa da 'ya'yansa in suka yi wani abu na ba daidai ba, waɗanda suka taka 'yan iyalan Albani ɗin nan yanzu ba za a iya shanyewa ba. Ai ni na yi tsammanin cewa waɗanda ko waɗansu daga cikin waɗanda Albani ya raina, waɗanda suka yi wannan rashin mutuncin, don wallahi mu a gurinmu duk yadda za a zo a karanta wataƙila wani abu na ba daidai ba da iyalan Albani suka yi, wallahi ba za mu fahimce ku ba. Wallahi ba za mu taɓa fahimtar ku ba. Dan kar ma ku yi tsammanin za mu iya fahimtar ku. Domin tsakani da Allah ba ku yi wa Albani adalci ba, ba ku yi wa Musulunci adalci ba, ba ku yi wa 'yan Izala adalci ba a rayuwanku. Na rantse da Allah, ku kan ba irin mutane ba ne wanda mutum zai yi santi ne yayi hudda da irin ku. A ce a wayi gari akan makarantar da Malam Albani ya gina, ya mutu ya bari, wajen saboda ya ba da ita wakafi. Wallahi kun cika marasa kirki. Ku yanzu a cikin ku, ko ku ba za ku yi haɗa gidauniya ba, ku yi kuɗi kuɗi ku sai wa Albani makarantar. In kun sai mai makarantar, ku danka wa iyalansa kuɗin su je su sha sha'aninsu. Yanzu ba za ku yi wa Albani haka ba. Albani bai da kima da darajar da ku za ku iya karo karo, ko in ba ku da shi ku faɗi ku tashi da bala'i a shiga a fita a haɗa wa iyalan Albani naira miliyan 100 ko miliyan 50. Yanzu ba za a iya ba. A kari da Allah kun sa gwiwan mutane da yawa ta yi sanyi. Kuma na rantse da Allah, ko Allah ya isan Albani abin da kuka yi. Wallahi Allah ya isan sa. Ai ba ku kyauta ba.
Haka amin. A jiya na ga abin da Seaman Abbas, maganganun da Seaman Abbas ya yi, kuma na tsaya na kalli maganganun nan da kunnen basira. Magana ta gaskiya, abin da Seaman Abbas ya faɗa gaskiya ne, yana da kyau a tsaya a kalli bayaninsa da a tsaya a ji bayaninsa da kunnen basira, sannan kuma a kalli maganganunsa. A duk lokacin da kake so ka yi adalci wa wasu mutum biyu, to kar ka je ka jiyo zance daga ɗaya ka zo ka ƙyarar da abin nan. Yana da kyau ka haɗa wannan mutum biyun a guri ɗaya, sannan sai ka ji ta bakin kowa. Nan ne za ka iya yanke hukuncin, nan ne za ka iya yanke hukuncin da ya shafi adalci. Amma saɓanin haka ba za ka taɓa iya yanke hukunci ba. Ko da ce za ka ji maganganu daga duka mutane biyun, to lallai idan dai ba haɗa su kai ba, ba za ka taɓa gane ina gaskiyar take ba. Dole sai ka haɗa su guri ɗaya, a nan ne za ka ga wanda na fata.
Sannan kuma kai da kanka ma, ba ma sai ma abin nan ba, kai da kanka za ka gano waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Seaman Abbas dukka ya fito ya ƙaryata duk wani maganganu da ake yi na cewa yana dukan Usaina, ‘'yan uwanta sun tsangwame kaza kaza, duka ya fito ya ƙaryata wannan. Sannan kuma ni kaina bayan na abin nan na tsaya na yi nazari da kyau, na kalli wasu abubuwa tun daga farkon abin da ya fara da kes ɗin har izuwa tsakiyarsa har kuma izuwa yanzu. Na tsaya na yi nazarin wasu abubuwa wanda ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu dinga kallon wasu abubuwan da idon basira. Bari mu fara daga farko. A lokacin da abin nan Usaina take ba da labarin yadda aka yi dangane da mijinta a inda yake aiki, ta ce wani mutum ya kira ta ya ce mata gashi gashi an kama Seaman Abbas yana cikin wani mawuyacin hali, yana da kyau ta je waje kaza, ta je waje kaza. Amma ita ba za ta yadda ta yi wannan abun ba, dole sai an haɗa ta da Seaman Abbas ya faɗa mata da kansa. Da Allah ku tsaya ku kalli wannan abun. An ce mata yana cikin wani mawuyacin hali. Wane irin mawuyacin hali ne yake ciki? Zai iya yin magana? Ba ta sani ba. A'a, an kama shi ne an yi da shi wani wajen? Ba ta sani ba. A'a, ya ba fa ta sani ba. Amma kuma ta ce dole sai ta tsaya ta ji daga bakinsa. To inda a ce a lokacin wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ta ji daga bakinsa ba, kenan ba za ta iya yin wannan abun ba har sai ta ji daga bakinsa.